Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, ina fata ka yi mana liking, ka yi subscribing, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Da farko muna cewa Allah ya ji kan babban malaminmu nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya masa rahama. Za ku ji tsokacin da ya yi game da yadda mutane da dama suke tuhumansa da yadda yake jawo wasu bala'i ko kuma masifu, alhali kuma akwai bidiyoyinsa da dama wanda suka nuna shi ne ma duk inda ya kalla wani masifa ko wani bala'i yakan zai taso, yakan iya kiran wa'innan mutanen su zo su zauna da su saboda ya kalla an daƙile wannan abun ɗin. Saboda haka sai ku saurara a gare shi.
Wallahi da ni mai tashin hankali ne, wallahi ba Bauchi ba, Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Wallahi tallahi da abin da zai faru a ƙasar nan sai ya fi na Boko Haram. Amma su sun sani fitina nawa na kwantar a Bauchi a zamanin Ahmad Mu'azu, fitina nawa na kwantar, sai da ta kai police commissioner da aka tada ana kone-kone a Bauchi, ya rasu, CP ba ne Bete, ya gagara kwantar da ita, sai da ya zo roƙe ni har gida, ce, "Malam, ina son za mu shiga mota da ni da kai a matsayin police commissioner, akwai wanda zai tura mu, za mu shiga garin Bauchi, yara sun sassa taya suna ƙonawa, na san in kai magana za su bari." Haka muka shiga mota, ina gaban mota, police commissioner yana bayanta, daga ni sai direba. Muka fara da Jahun nan, muka samu yara bila adadin suna ƙona taya. Na fito, suka yi kabbara, na ce, "Ku daga taya," suka daga. Muka sake tafiya ATBU, ATBU ga ta nan university, ɗalibai za su shigo cikin gari, ni ne addressing ɗinsu, na ce, "Ku kwantar da hankali, ba su fita," kuma suka haƙura. Muka tafi, muka tafi Federal Poly, har sun fito shigo cikin gari, ni na ba su haƙuri, suna kabbara, ba su fito ba. Amma dan iya shege da munafurci, wai yanzu ku rubuta mu sai a mere inciting disturbance. Allah tsine uwar mai ƙarya. Kuma wallahi kan wani sai Allah ya jarrabe ku, sai kun zama ala fil fitnati saqatu. Yanzu ne da ku ba da cikin fitina. Kun mun ƙarya, kun mun ƙarya, kun mun ƙage, kun mun sharri saboda siyasa. A lokacin da aka yi Sayawa crisis a nan Bauchi, lokacin ina university ta Jos, na dawo ina masters. Na shigo garin nan ƙarfe 11, tun daga gidan mai na ga ba mota ba komai. Ni ba wanda ya labari, lokacin ba waya ta hannu, ba da ya gaya mini. Sai jikina ya bani ci Bauchi 11 ba mota akan titi. Ina zuwa yin samu ƙofar gidana nan ba masaka tsinke, an cika maza da mata. Ina zuwa, yara mai suka so suka ce, "Malam, ka ba mu izini, in muka shiga gari na ba abin da ko da aka ce mu sai mu kona." Na miƙe na ce musu, "To, mu aƙidan mu ba faɗa da gwamnati, ba demonstration. Don Allah ina ba ku haƙuri, kowa ya watsa ya je gida ya kwantar da hankali." Rikicin da ba yi ba kenan. Amma da ke kutse da nuna yanzu kuka samu wai inciting disturbance. Allah na kai ƙara wurinka, Allah na kai ƙara wurinka. Allah ka fi su sani na, in ni mai tada fitina ne, in ba ni mai tada fitina ba, Allah ka sani. Allah kai hukunci tsakanina da su, Allah kai hukunci tsakanina da su. A cikin shekara 30 da nake karantarwa, gaya mun ɗalibi na ɗaya da ya daki wani ko ya kashe wani a cikin Bauchi, ku gaya mini. In ba ku kawo ba, Allah tsine muku albarka. Wannan abu yana da ƙona rai. Wai idan mutum fasiki fajiri ne, sai ya mare ka ya fashe da kuka. Mutum ya cika fajiri kenan, ya mare ka ya fashe da kuka, ya ma sharri ya ce kai kai. To yanzu da mu ga dokan da za ta fassara cewa inciting disturbance, da mu gani. Na tada hankalin wa? Na ce wa ya tada hankali wa? Ni da aka cutar da ni, aka kai ni kwana 7 a kotun da bata da hurumin sauraro, aka raba ni da matana da 'ya'yana da abokaina da wurin business ɗina. Ku ba ku zama inciting disturbances ba, kun san cewa ni ɗina sai figo. Kai, a doka ma ni za a iya bani self recognition, a bani belin kaina, tunda an tabbatar da yau ko kucin kinkisa aka yi ba inda zan je. Zan tafi in bar masallaci na, in bar 'ya'yana, in bar matana, in bar makaranta na? To a irin wannan a doka ana iya ba da belin kaina ma, amma da ke alƙalin gwamnati ne ta ce masa ga abin da ake so a yi, ya tura ni kurkuku, kuma aka zo belin ma ya sa sharuɗa wanda yana da yaƙinin ba zan gudu ba, in je ina? To a irin wannan a doka akan ba da self recognition.
Kai belin kanka da kanka. Ina da masallaci, ina da makaranta, ina da asibiti, ina da garu, ina da iyalai. In je ina? In je ina? Allah kai kunci tsakanina da su. Wallahi, wallahi, kun ji na yi rantsuwa, sai Allah ya jarrabe su dukansu. Bari mu ba ku misali, idan kun manta, ni ban manta ba. A lokacin da muka yi sallar Juma'a a garin nan, aka ce ba mu nemi izinin Sarkin Bauchi ba, aka haɗa baki da police commissioner na lokacin, ya turo mana 'yan sanda da ruwan zafi 500. Sai da suka je suka sha giya a Morocco, suka zo suna ihu, suna harbe akan Dutsen Tanshi. Suka zo suka dake mu, aka kaɗa mu da 'yan fashi, kwana 11 ba beli. Menene? Mun yi sallan Juma'a. To albishirinku, police commissioner da ya yi haka sunansa Hamzat ɗan Sokoto ne, ya mutu. Ku samu shi a lissafi. Sarkin Bauchin da ya saka cewan amun haka ya mutu. Malamin malamansa da ya dinga hura abun ya mutu. Limamin sai da ya dinga hura abun ya mutu. Prosecutor na case ɗin ya mutu, shine Ɗan Ladi Ilela. Kun san haka? Sannan IPO na case ɗin ya mutu. Ɗan sandan ma da ya zo ya buge ni, na yi raka'a ɗaya ce sallan ta ƙare, ɗan Jahun ne, ya mutu. Haka ne? To ina tabbatar muku a yanzu duk waɗanda suka yi case ɗin nan sun koma wurin Allah, sun tabbatar da ake su, ba ɗaya da yake raye, ni ne nake raye. A waɗanda aka ɗebo ma muƙabala za a gidan sarki, majoransu sun mutu. Akwai Ibrahim Sallama, ya mutu. Akwai limamin Bauchi Malam Inuwa Jahun, ya mutu. Akwai Sallama, wane ne, Baba Ma'aji, ya mutu. Haka ne? Hadi ya mutu. Kaninsa ya mutu. Ko gane ba ne? Ina irga muku daga cikin malaman da suka halarci wannan, waɗansu ma ni na manta da sunansu, duk sun mutu. Ado Musa, waliyin kuka, mai karaman kuka, ya mutu. Ajiyan Bauchi da ya tashi ya je har kotu ya ce wai idan an bani na yi Juma'a na kunyata masarautar Bauchi, shi ma ya mutu. Galadiman Bauchi a gabana yake cewa a bewa Balantu guri dai kure ni, shi ma ya mutu. To yanzu wa ya rage? Sun mutu. Insha Allah waɗannan ma duk za su mutu, kuma za mu je gaban Allah. Wallahi duk za su mutu.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Kowa da saka masa da aikinsa. Kowa.
إن الله سريع الحساب.
Allah mai gaggawan hisabi. Allah mai gaggawan hisabi. Yanzu sun je sun tarar da aikinsu. Shin sallan Juma'a a shari'ar Musulunci sai an nemi izinin sarkin gargajiya? Ina yake, ko a Ƙur'ani ko a hadisi? Makirci aka yi mana. To wanda suka yi makircin duk suna cikin ƙasa, kuma za mu je mu tarar da su. Za a yi mana hukunci. To kuma ku jira ɗan lokaci, za a neme ku a rasa, za mu kuma je gaban Allah. Kuma kamar yadda na faɗa,
إن الله غافلا عما
ma ya'malu zalimu. Allah ce kar ku yi zato abin da azzalimai suke wa Allah ya rabkana, Allah bai rabkana, yana ganin su. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana jiran su.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Shin don Allah, in ba dan abun kunya ba, ba dan abun kunya ba, da mutum ya bai tafi ya bar record mummuna, bad record, wai a zamanin gwamnatinka, dan mutum ya fito ya ce kawai Allah ne ubangijinsa, shi zai nemi taimakonsa. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil